Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahotanni daban-daban game da koken al'umma a sakamakon yadda farashin kayayyakin amfanin yau da kullum ya yi tashin goron zabi, lamarin da ya tsindima da dama daga cikin ma'aurata halin kakanikayi. To sai dai a daidai lokacin da ya rage 'yan kwanaki kaɗan mu shiga watan Ramadana, ɗaya daga cikin shugabannin 'yan kasuwa a jihar Kano ya fitar da sanarwar cewa farashin kaya ya faɗi ƙasa warwas. To biyo bayan wannan jawabai nashi, da dama daga cikin masu siyan kayayyakin amfanin yau da kullum ɗin nan sun fa ce ba su gani a ƙasa ba kuma ba su shaida ba. Hakan ya sa mun ji ta bakin wasu daga cikin 'yan kasuwa a jihar Kaduna.
Sunana Aminu Ibrahim Bauchi, ɗan kasuwa mazaunin Kaduna. Farashin kaya na masarufi, tun daga wanda ya shafi wanda ake shigo da shi, musamman dai na abinci, da wanda ake shigo da shi da ma wanda ake yi nan ƙasar, tsakani da Allah ya sauka, kuma sauka sosai ba ma kaɗan ba. Tunda misali da mun sai da fulawa a nan kusan 80,000, amma yanzu kaga ƙasa da 60,000 take. Shinkafa foreign mun sai da ita 140, 150, amma kaga yanzu ƙasa da 100,000 take. To haka shinkafar gidan ma akwai wanda muke sayarwa da 90,000, 95, yanzu tana nan 80,000, wata ma bata kai ba. To wannan gaskiya ne, amma ka san halinmu na 'yan Najeriya, kaya idan yana hawa, mutum idan ya je ya sayo, ko da yana da tsohon kaya, za ka ga ba zai canza farashi nan take. Amma in sauka kaya yake, haka mu halin 'yan Najeriya muke, ko ma ba ma abin da ya shafi shinkafa ba. Misali ka yi la'akari da fetur, za a ga idan aka ce an ƙara kuɗin fetur daga sama, a ran nan mutum bai sayo ba zai ƙara. Za ga ni abin da ya sa nake tunanin mutanen da suke cikin unguwanni ba sa ganin sauƙin kaya, saboda yawanci wanda suke da shi ɗin ta suna da kaya na da wanda yana da ɗan tsada. To shine su kuma suna ganin sai sun shigar da wannan wanda yake da tsada kafin in dai arha ta ɗore a haka. To daga baya insha Allah nan zuwa cikin azumi ma ina ganin bana ba za a sayi kaya da tsada ba gaskiya.
Alhamis Salisu Kudan. Magana gaskiya, yanzu kasuwa an samu sauƙin kayayyaki, sun fara ɗan sauka kaɗan kaɗan. Dan duk in kai tafiya akan samu sauƙi, kaman kayan da ka saya a baya za ga wanda ka so yanzu ba su kai wancan tsada ba. Ko da in ka lissafa katan kaso kaman katan 100, so za ga kuɗin katan 100 ɗin nan bai kai wanda ka fara so wani kaman January ba. Da Disamba ɗin nan abubuwan sun fara mana kyau, kuma muna fatan Allah ya sa abin ya daure a haka. Dan mu kan ma matsayin mu na 'yan kasuwa ba ma san tsadan kayayyakin, saboda tsadan kayayyakin ne yakan kawo ƙarancin ciniki. Amma an kayan yana sauƙi, so al'umma sun fi zuwa su saya. So wannan muna fata Allah ya sa ya daure a haka, a samu sauƙi yadda kowa zai samu sauƙin rayuwa a ƙasa. Dan tsadan kayan ba alheri ba ne a wurin al'umma su kansu da wurin 'yan kasuwan ma kansu, ƙwarai da gaske.
Ce Abdulhamidu, a naka ɓangaren me gaskiyar magana da mutane ke cewa idan kuna da kaya a wuraren kasuwancin a yau, idan aka ƙara kuɗi daga ranar kuke ƙara kuɗi, amma idan aka samu sauƙi ba kwa siyar da na tsohon kayan ku a wannan sauƙin, sai ku ce sai dai sabon kayan da za ku sayar da shi a wannan? Me gaskiyar magana?
Mu a irin kayan mu gaskiya in har yi sauƙi to muna sai da sauƙi, amma in muna da store akwai abin da yake ƙara kuɗi ne, ka fahimci ne, ko kana da shi a store, so a kasuwa za ga can yayi skas ya yanke, kamar Onitsha ko Lagos haka, za ga in kayan yanke a can, so a can din zaka fara jin tsadan shi. Saboda kai ma da kake da nan, maganar gaskiya ba a saidawa yanda ka ji yan uwanka da can Onitsha ko Lagos suna saidawa abokan hulɗanka, to kai ma dole ka canza farashi.
Da farko sunana Kabiru Danjuma. Ana rage kuɗin kaya, kaya sun rage kuɗi a ko'ina, musamman ma a wajajen manyan diloli. Amma ƙaramin ɗan kasuwa ba zai iya rage ma kuɗi ba, saboda shi bashi ya je aka bashi. To baya da za ka ba mutum bashi ka ce wai kaya rage kuɗi, ka ce siyan maka ƙasa da wannan farashin. Sannan abu na biyu kuma, gwamnati take da ikon haɓaka kasuwanci, domin kasuwanci yana lalacewa ne ƙarƙashin jagorancin gwamnati, domin gwamnati ita ce uwa uba akan komai. Domin gwamnati ga dama ta daidaita komai, ba abin da zai karu, sai dai ka dinga ji ma ko ina yana sauka. Misali, na ji an ce mai girma shugaban ƙasa zai Nemo hanyar da za a samu sauƙin masarufi da kayan abinci. Kaga wannan kalmar da ya faɗa kan shi tana iya tsoratar da wasu waɗanda suke da tunanin cewa bari su ɓoye kaya don su ga sun azabtar da talaka kuma ɗan ƙasa.
A daidai lokacin da ake fuskantar wannan wata na Ramadana, da fatan al'umma za su yi koyi da sauran ƙasashen duniya domin sauke farashin kayayyakin amfanin yau da kullum da kuma kayan masarufi saboda albarkacin watan Ramadana da muke fuskanta. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.